Matashiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo, ga cikakkun labaran Matashiya TV, mai karanto Amina Tar Mamur Rusfa. Farko ga muhimman kanun su. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya haramta wa 'yan majalisar zartarwa ta tarayya siyo motoci masu amfani da man fetur. Babbar kotun tarayya ta yanke wa 'yan canji 17 hukuncin zaman gidan yari na wata 6 ko tarar 50,000. Hukumar Hisba a jihar Kano ta kama maza da mata 20 bisa zargin aikata baɗala a wani gidan shaƙatawa da ke Ring Road. Gwamnatin jihar Gombe ta sanar da daina ba da tallafin kayan abinci ga 'yan jihar. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su da ma wasu labaran da nake tafi da su. Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. A yau muna Talata, 6 ga watan Zulqa'ida, shekara ta 1445 bayan hijirar halitta, wanda ya daidai da 14 ga watan Mayu, shekara ta 2024 miladiya. Ga cikakkun labaran. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya haramta mambobin Majalisar Zartarwa ta Tarayya FEC sayan motocin da suka dogara da man fetur. Shugaban ya kuma umarci dukkanin ma'aikatu da hukumomin gwamnati da su koma sayan motocin da ke amfani da iskar gas ɗin CNG. Tinubu ya ba da wannan umarnin ne a taron Majalisar Zartarwa da ya gudana a jiya Litinin, inda kuma ya ba da umarnin fara mayar da motoci da janareta da ke amfani da man fetur ko diesel zuwa gas ɗin CNG. Mai ba shugaban ƙasa shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai Ajuri Ngelale ya tabbatar da hakan a wata sanarwa da ya fitar a shafinsa na Facebook. Ngelale ya bayyana cewa umarnin ya yi daidai da ƙudurin Tinubu na tabbatar da tsaron makamashi, samar da kayan aiki da rage yawan amfani da fetur. Sanarwar an yi mata take da "Shugaba Tinubu ya ba da umarnin sayen motoci da ake amfani da gas ɗin CNG." Umarnin na ranar Litinin na ɗaya daga cikin manyan shawarwarin da majalisar ta cimma kafin ta ɗage zamanta na sa'o'i 4 zuwa yau Talata, 14 ga watan Mayun shekarar 2024. A nan kuma, gwamnatin tarayya ta bayyana cewa tana kan nazarin yiwuwar fara amfani da wani sabon tsarin biyan albashi ga ma'aikatan gwamnati. Gwamnati ta ce idan aka fara amfani da sabon tsarin, ma'aikatan da ke a mataki na ɗaya za su iya samun albashi daban-daban. Matakin gwamnatin ta ce za ta fara amfani da tsarin iya aikinka iya albashinka ne saboda ta fahimci cewa yin aiki tuƙuru kuma mai inganci shine babban abin da ke kawo ci gaban tattalin arzikin ƙasar. Shugaban hukumar samar da ingantaccen aiki ta ƙasa, Nasir Raji Mustapha, ne ya bayyana hakan a ranar Litinin yayin ganawa da manema labarai. Ya ce suna shirin samar da tsarin biyan albashi gwargwadon ƙoƙarin ma'aikaci, wanda zai tabbatar da cewa wanda suka yi aikin tuƙuru sun samu ladan ƙoƙarinsu. Haka zalika, wannan tsarin ba zai yi la'akari da matakin aiki ba, ma'aikata a mataki na ɗaya na iya samun albashi daban-daban. Wata babbar kotun tarayya ta yanke wa wasu 'yan canji 17 a jihar Kano hukuncin zaman gidan yari na watanni 6. Kotun ta ɗaure 'yan canjin ne saboda suna gudanar da kasuwanci ba tare da lasisin da ya dace ba, wanda ya saɓa wa sashe na 57 5 cikin baka da kuma ba cikin baka na dokar bankuna da cibiyoyin kuɗi ta shekarar 2020. An yanke wa kowanne mai laifin hukuncin ɗaurin watanni 6 ko kuma biyan tarar naira 50,000. Waɗanda aka yanke wa hukuncin sun haɗa da Ayuba Ibrahim, Idris Sa'idu, Idris Usman, Shu'aibu Muhammad, Hamisu Ilyasu da wasu mutane 12. An yanke musu hukuncin ne bayan da suka amsa laifin tuhuma da ɗaya da ake yi musu a lokacin da ake karanta musu ƙunshin tuhumar. Wannan dai na zuwa ne yayin da gwamnatin tarayya ke ƙara matsin lamba kan 'yan canji a faɗin Najeriya a wani yunƙuri na daidaita farashin naira a kasuwar. 'Yan bindiga sun kashe sojoji tare da jirkata mutane da dama a jihar Katsina. Ɗaliba mai sanin makamar aiki Rukayya Musa Muhammad tana da ci gaban labarin.
Wasu 'yan bindiga sun kashe sojoji, wasu kuma sun jikata a wani hari da suka kai a sansanin sojoji da ke jihar Katsina. Lamarin ya faru ne a wani sansanin sojoji da ke karamar hukumar Faskari a jihar Katsina, wanda ya yi sanadin mutuwar sojoji biyar yayin da wasu 11 suka jikkata. 'Yan bindigar sun kai harin da misalin ƙarfe 2 na yammacin ranar Lahadi a yayin da wasu daga cikin fararen hula ma suka rasa ransu. A cikin wata sanarwa da rundunar sojojin ta fitar, ta ce sama da 'yan ta'adda 200 ɗauke da muggan makamai ƙarƙashin jagorancin fitaccen ɗan fashin nan mai suna Ado Alairu. Wasu 'yan bindiga sun kashe sojoji, wasu kuma sun jikkita wani hari da suka kai a sansanin sojoji da ke jihar Katsina. Lamarin ya faru ne a wani sansanin sojoji da ke ƙaramar hukumar Faskari a jihar Katsina, wanda ya yi sanadin mutuwar sojoji biyar yayin da wasu 11 suka jikkata. 'Yan bindigar sun kai harin da misalin ƙarfe 2 na yammacin ranar Lahadi a yayin da wasu daga cikin fararen hula ma suka rasa ransu. A cikin wata sanarwa da rundunar sojojin ta fitar, ta ce sama da 'yan ta'adda 200 ɗauke da muggan makamai ƙarƙashin jagorancin fitaccen ɗan fashin nan mai suna Ado Aleru sun kutsa kai cikin sansanin sojoji na ƙauyen 'Yar Malamai. Ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyar sa kai na yankin mai suna Aliyu Tukur mai shekara 30 na daga cikin waɗanda aka kashe. Jami'an sun mayar da martani cikin gaggawa inda suka yi artabu da 'yan bindigar, sai dai an yi asara matuƙa. Faɗan da aka kwashe sama da sa'o'i 2 ana gwabzawa ya tilasta wa sojojin janye sauran sojojin zuwa wani wurin ɓuya mai tazarar kilomita 25 saboda asarar rayuka da aka yi, duk da 'yan bindigan masu sun samu rauni sosai. Bayan haka 'yan bindigan sun koma ƙauyen 'Yar Malamai inda suka ƙona gidaje tare da ƙara tada tarzoma, sai dai har yanzu ba a tabbatar da takamaiman adadin waɗanda suka mutu a harin ba. Rukayya Musa Muhammad a labaran Matashiya TV.
Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukan mu domin kallon shirye-shiryen mu: Facebook Matashiya TV, YouTube Matashiya TV, Instagram Matashiya TV, ko kuma a Twitter @matashiya. Ko kira mu kai tsaye don bayyana mana ra'ayin ko kuma abin da yake faruwa a yankunan ku akan lambar wayar mu 08096399266. Za mu karɓi saƙon talla, daga zarar mun dawo kuma labaran zai ɗora. To madalla, barkanmu da dawowa. Wani matashi ya yi barazanar yana ɗauke da abin fashewa yayin da ya shiga banki a jihar Plateau. Ɗalibi mai sanin makamar aiki Abubakar Ibrahim Shehu yana ɗauke da cigaban labarin.
Wani matashi da ya yi barazanar tayar da abin fashewa a bankin UBA a Daɗin Kowa da ke ƙaramar hukumar Jos ta Kudu a jihar Filato ya buƙaci a bashi miliyan 100 ko ya tayar da abin fashewar. Wani jami'in bankin da ya nema ɓoye sunansa shine ya bayyana yadda lamarin ya faru. Ya ce lamarin ya faru ne a ranar Litinin lokacin da wani ma'aikacin bankin mai karɓar kuɗi yake kula da abokan hulɗarsu. A cewar jami'in bankin, ya ce wanda ake zargi ya je wajen mai karɓar kuɗin ne da zummar zai cire kuɗi, amma maimakon haka sai ya ajiye masa wata ƙaramar takarda mai ɗauke da rubutu. A cikin takardar yake nuna cewa yana ɗauke da abin fashewa a jikinsa, kuma idan ba a biya masa buƙatarsa ba zai tayar da shi. Fahimtar irin wannan buƙatar wanda ake zargi ya sa mai karɓar kuɗin ya sauri ya sanar da jami'an tsaron bankin, aka buɗe ƙofar ko ta kwana ga masu amfani da bankin don su fita. Jami'in ya ƙara da cewa ganin yadda wai masu amfani da bankin suke guduwa ya sa wanda ake zargi ya yi amfani da wannan damar domin ya gudu. Sai dai jami'an tsaron bankin sun kama shi kuma suka danka shi a hannun 'yan sandan da ke kula da yankin don ci gaba da bincike. Jami'in ya ce wanda ake zargi ya samu shiga bankin ne da abin fashewar bogi, shi yasa ƙofar shiga ta kasa tantance sa. Ba don haka ba da tuna an kama shi tun lokacin shigarsa. Rahotanni sun bayyana wani fusataccen matashi ya yi yunkurin lakaɗa wanda ake zargi duka, sai dai jami'an tsaro sun hana faruwar lamarin. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar Filato, DSP Alabu Alfred, bai ce komai ba game da faruwar lamarin har yanzu, har zuwa lokacin da muka haɗa wannan rahoto. Abubakar Ibrahim Shehu a labaran Matashiya TV.
To madalla, an gaida Malam Abubakar. A nan kuma jami'an Hisba a jihar Kano sun kama wasu matasa guda 20 da ake zargi da aikata baɗala a wani gidan shaƙatawa da ke titin Ring Road, wanda hakan ya damu mazauna yankin matuƙa. Jami'in da ke aiki na ɓangaren Operation Kauda Baɗala sun kama matasan ne bayan mazauna unguwar sun shigar da kokensu kan yadda ake ɓata musu unguwa da munanan ayyuka. Mataimakin kwamandan hukumar Dr. Mujahid Aminuddin Abubakar ya bayyana cewa ba ƙaramin laifi matasan suka aikata ba. Dr. Mujahidin Aminuddin Abubakar ya yi ƙarin bayanin cewa iyo da zummar shaƙatawa da matasan suka yi bai dace ba, kuma da wani aikin ladan suka yi da ya fiye musu duniya da gobe kiyama. Hukumar Hisba da ke umarni da kyakkyawa da hani da mummunan aiki a jihar Kano ta yi kakkausar tsawatarwa kan matasan da ke murje idanunsu su aikata ayyukan da musulunci ya yi haɗi da su. Ya bayyana cewa hukumar suna binciken wasu matasa 20 da ake zargi da aikata baɗala a titin Ring Road da ke jihar Kano.
Ko a baya hukumar ta kama wasu mata da laifin sata. Dr. Aminuddin ya ce da zarar an kammala binciken za a kai su kotu don hukunta matasan daidai da laifukan da ake zargin sun aikata. Rundunar tsaron haɗin gwiwa ta tabbatar da fasinjoji 17 da 'yan ta'adda suka yi garkuwa da su a yankin ƙaramar hukumar Batsari a jihar Katsina. Wata majiya mai tushe daga rundunar soji ta bayyana cewa jami'an tsaron sun samu wannan nasara ne bayan samun ƙarin gaggawa kiran wato gaggawa ranar 11 ga watan Mayu. Ya ce dakarun rundunar soji ta tara ne suka kai ɗauki bayan samun bayanai tare da haɗin gwiwar 'yan sandan 'yan sa kai na jihar, mafarauta na musamman da mafarautan Batsari. Da isar dakarun suka fara musayar wuta da 'yan bindigan, wanda ya tilasta maharan guduwa zuwa dazuka mafi kusa tare da barin waɗanda suka sace a wurin. Majiyar ta ce bayan ceto fasinjojin, jami'an tsaron sun miƙa waɗanda aka kuɓutar ga jami'an gwamnatin ƙaramar hukumar Batsari. Gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin gwamna Malam Dikko Umar Radda ta ce tuni aka fara tura jami'an soji a yankunan domin kakkaɓe 'yan ta'addan. Gwamnatin jihar Gombe ta ce ta daina raba tallafin kayan abinci ga mazauna jihar domin kamata ya yi kowa ya ɗauki fatanya ya koma noma abin da zai ci. Gwamna Inuwa Yahaya ne ya bayyana matakin yayin buɗe wani kamfanin takin zamani a jihar, inda ya ce lokaci ya wuce da za a dinga tallafawa mutane da abinci. Gwamnan Inuwa Yahaya ya ce duk wanda ba zai noma abin da zai ci ba to ya haƙura da cin abincin kwata-kwata. Ya ce lokaci ya yi da kowa ya kamata ya daina jira sai an ba shi abinci, domin noma ne mafitar da ya kamata kowa ya runguma a jihar. Haka zalika ya bayyana cewa an kulle ƙofar bayar da tallafin abincin a jiharsa domin ba zai lamunci mutane na zaune suna jiran a ba su abinci ba. Ya ce gwamnatinsa za ta taimaka wa duk wanda ya shirya komawa gona domin noma abinci, amma ba zai ƙara bayar da tallafin abinci ba. Duka-duka a nan labaran ya zo ƙarshe. A madadin wanda ya tace labaran ya zo gare ku, Abubakar Murtala Ibrahim. Sunana Amina Tahir Muhammad Rasuwa nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa.